Babun hujja, kamar irin su Imamu Malik, irin su Abdurrahman Mahdi, su Imamu Shafi'i ƙasa ƙasa, irin su Imamu Ahmad ƙasa da su, zuwa tabakar su Imamu Bukhari da makamantansu. To duka wa'annan su wannan ake nufi da as-salaf. Na'am, amma kuma banda wa'anda a cikinsu ɗin aka jefe su da wata siffa ko kuma wata aƙida wacce bata dace da aƙidar da su wa'annan suke kai ba, kamar Khawarijawa, kamar 'yan Shi'a ar-Rafida, kamar Qadariyya, kamar Murji'a, kamar irin su Ash'ariyya, Mu'tazilawa da makamantansu. Su wa'annan ba su shiga cikin wannan ta'arifi ba. Amma ta'arifi ƙuntatacce na salaf, to wato kalmar ta lazimci sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, su ne salaf. Kowa zai shigo ƙarƙashin su ne in ya bi tafarki irin nasu. Amma asali in an ce salaf, kai tsaye yana gasgatuwa ne a kansu, saboda hadisin Bukhari da Muslim inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa: "Khairun nas qarni, thumma allazina yalunahum, thumma allazina yalunahum." Mafi alkhairin tawaga, generation, su ne waɗanda suka rayu tare da ni, sai waɗanda suka biyo bayan su, sai kuma waɗanda suka biyo bayan su. Ƙari a kai shi ne faɗin Allah: "Wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi' ghayra sabilil mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira." Kun ga a nan wajen manzon Allah madaukakin sarki ya ce wanda ya saba wa manzon Allah bayan shari'a ta zo mishi, kuma ya bi tafarkin da ba shi muminai suke a kai ba. Mafi yawancin malaman tafsiri, in ba duka ba, sun tafi akan muminai anan ana nufin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abin da zai kuma tabbatar da haka shine Allah su kai tsaye kira da muminai: "Laqad radiyallahu 'anil mu'minina id yubayi'unaka tahta ash-shajara." Wannan kam tafarki, manhaji na salaf, mun fahimta, ko a yanzu ne za a iya cewa, amma ta'arifi nashi kuntatacce shine su sahabban na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Su salafiyun din su ne waɗanda suka ƙudirce aƙida irin ta su waɗannan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suna bin tafarki irin nasu a ƙarƙashin fahimta da aiki da Alƙur'ani da sunna. To in salafiyatu ko kuma as-salafiyatu, to su waɗannan su ne duk wanda yake kan abin da su as-salafu salih. To a babin itikadi, a babin mu'amala, a babin hukunce-hukunce, tarbiyya ce, da'awa ce, tazkiyatun nufus ne, wannan za a ce musu salafiyya. To wannan kamar zai zama mana shimfiɗa ne na ita sulbul mawdu' ɗin, wato usulul da'awati salafiyya. Wannan usul ɗin na kasa shi kashi uku. Akwai usul asasiya li da'awati salafiyya, wato tuwasu manya-manya gimshiƙai wanda a kansu ne aka gina da'awar salafiyya. Wa'annan gimshiƙai ne guda uku manya. Na ɗaya, ikhlasul ibadati lillahi ta'ala, kaɗaita bauta kaɗai ga Allah maɗaukakin sarki, shine a kore wa Allah duk wani abin da bai dace da shi ko kuma kar a haɗa Allah. Aljama'a a wajen ahlus sunna wal jama'a yana da ta'arifi guda biyu. Jama'a na farko su ne, ko kuma ta'arifi na farko shine wato waɗanda mutane ko musulman da suka tattaru a bayan wani shugaba na shari'a, shugaba a shari'a, suka tattaru a ƙarƙashinsa. To waɗannan jama'a ne bai halatta a yi fito na fito da su. Yanzu malam ya gama bayani game da ɗaya daga cikin manyan sifofi na Khawarij, wato fito na fito da irin waɗannan shugabannin. Sa'annan kuma, ko kuma ta'arifi na biyu shine ma alaihi ahlus sunna min ittiba'i wa tarkil ibtida. Duk abin da ahlus sunna suke kan shi na daga bin sunna kai tsaye ɗoɗar da kuma barin biɗa, to duk wanda yake kan wannan tafarkin, to za a ce mai aljama'a ko kuma za a kira su aljama'a.
Da wannan ake kira sahabbai aljama'a, da wa'annan waɗanda suke kasancewa su ce kawai malaman hadisi da waɗanda suke wa hadisi hidima su ne aljama'a, da wannan ta'arifin suke dogara. Aslu nasu na uku shine alhadru min albida wal mubtadi'in, gargaɗi da tsoratarwa game da bid'a da kuma 'yan bid'a. Waɗannan tuwasun guda uku duka sun zo a cikin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, wanda Imam Abu Dawud da Tirmidhi suka fitar, shahararren hadisin Irbad bin Sariya, wanda a ciki can a ƙarshe ƙarshe bayan sun ce annabi ya musu wasiya, annabi ya ce: "Usikum bi taqwallahi was-sam'i wa ta'a." Ina muku wasicci da ku ji tsoron Allah, ku ji ku bi shugabanninku, wa inna abdun habashi, ko da ko shugaban nan naku bawa ne baƙar fata. Wannan ana magana ne da su Larabawa, yadda suke da ji da kansu da nuna isa, suna ganin a can baƙar fata ba komai ba ne, sannan kuma ya zama bawa. To ko da wanda kuke gani bai isa ba ne, kun fi shi matsayi, kun fi shi ilimi, kun fi shi arziki, komai kun fi shi, amma dai shi aka ayyana a matsayin shugabanku, to ku haƙuri ku bi shi. Manzon Allah ya ce: "Fa innahu man ya'ish minkum yara ikhtilafan kathira." Wanda ya rayu a cikin ku zai ga ababen ban mamaki, zai ga saɓani kala kala. Sai manzon Allah ya ce: "Wa iyyakum wa muhdathatil umur." Ka shedinku da fararrun abubuwa, domin duk sanda rikici ya faru, to rikici na farko yana jan na biyu, na biyu yana janyo na uku. To shi kuma rikici in ya yawa, to sababbin abubuwa za su yi ta bayyana. To ka shedinku da sababbin al'amura. Annabi ce: "Fa innaha dalalatu." Fararrun al'amura a cikin addini bata ne. Faman adraka dhalika minkum fa alayhi bi sunnati wa sunnati al-khulafa'i ar-rashidin al-mahdiyyin. Duk wanda ya riski waɗannan fararrun al'amuran, to ya riko da sunnata da sunnonin waɗannan halifofin nawa shiryayyu, sannan ya riƙe su tamau da tiraman shi, haƙora tirame. To wannan hadisin ya yi ishara zuwa ga waɗannan usul ɗin guda uku, da kuma hadisin Abu Huraira wanda Imam Muslim ya fitar, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam ya ce: "Inna Allah luzumu sunna", ruko da sunna. Sai kuma ya ce: "Wa an tanasahu man wallahu Allah." Ya zama ku bi shugabanni, ku dinga yi wa shugabanninku nasiha. Ma'anar nasiha ga shugabanni shine haƙuri da shugabanni, ɗaura su akan daidai, yi musu addu'a ko a bayan ba sa nan, da Allah ya shiryar da su, ya datar da su, kuma ya ba su mashawarta na ƙwarai. Ya ce abubuwa uku da Allah baya son ku da shi, na ɗaya shine ƙila wa ƙala, an ce ka ce, wai, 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 wa ida'atul mal, da wulaƙanta dukiya, almubazzaranci da dukiya, wa kasratu su'al, yawan roƙo ko yawan tambaya wacce take tambaya ta ta'annuti, ba wai domin ka yi ta ba ne da istifada ka fahimta, so kake ƙure ko kuma ka gwara kan malam. To irin wannan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya hana. Wa'annan su ne manyan usul guda uku al'asasi na da'awar salafiyya. To sa'annan kuma ɓangare na biyu shine akwai usul khassa, wato akwai wasu asalai keɓantattu amma a babin aƙida na wannan al'ummar, to ma'asumi ne. Ba yadda za a yi a haɗa akan abu, dukkanin malaman musulunci su haɗa akan abu, sannan kuma a ce wannan haɗuwar tasu ta zama kuskure. A Allah ya tsara wannan al'ummar matuƙar sun yi ijma'i. A ƙarƙashin wannan shi yasa Ahlus sunna wal jama'a salafiyun suka taƙaita duk wata aƙida da za su ce abu kaza asli ne namu, abu kaza aƙida ce, abu kaza kaza. Wannan kam sai in yana da asali daga waɗannan tuwasun guda uku. In ko ya fita daga ciki, to wannan ba a itibari da shi. Talaqqi aqida. Mun ji Alƙur'ani, wanda wannan kam babu wata gangaren ne wannan. Ƙur'ani kai tsaye Ƙur'ani. Mun fahimta? To suna ciro aqida daga cikin littattafan hadisi al-mu'tamada inda salaf. Wato littattafan hadisi waɗanda suke madogara ne a wajen malamai, wajen magabata.
Kamar irin su Sahih Bukhari, Muslim, irin su kutubu sunan, wato Abu Dawuda, su Nasa'i, su Ibn Majah, irin su musannafat, irin su Musannaf na Abubakar ibn Abi Shayba da na Abdurrazzaq San'ani da makamantansu, da ma'ajin kamar na Imam Tabarani, duka guda uku, da kuma littattafai al-ajza kamar juz'ul qira'a misali khalf al-imam na Imam Bukhari. To waɗannan littattafai na hadisi, malaman salafiyun suna ciro aqidun Ahlus sunna wal jama'a salafiyun daga cikin su. Littattafai na uku da malamai suke ciro aqida ta salafiyya a ciki sun littattafai da aka rubuta khassa saboda aqida, waɗanda mafi yawancinsu in ba duka ba malaman hadisi ne suka rubuta su, kamar Imam Bukhari, Khalqu Af'al Ibad, wanda dokta ya fassara shi gaba ɗaya zuwa Hausa. Kamar littattafai na Imam Ahmad, yana da Usul Sunna da kan As-Sunna. Ɗan shi Abdullahi ibn Ahmad yana da As-Sunna. Usman ibn Sa'id Darimi a littattafai ba ɗaya ba biyu ba akai, da Imamu Darimi mai As-Sunan, irin su Ibn Qutayba, irin su Ibn Jarir al-Tabari, irin su Imamu al-Ajurri, shine littafi na ƙarshe da malami suke karatu da shi, wato littafin Shari'a, irin littafin Ibn Khuzaima, Kitab Tauhid, Ibn Battah al-Ukbari, da irin su Al-Lalaka'i, da Imamu Sabuni, Abu Uthman, ba Sabuni mu'asiri ba, a'a, wannan can malami ne, irin su Imamu Tahawi, Abu Ja'far, irin su Ibn Taymiyya, Ibn Qayyim, da ɗaya ɗalibin nashi Az-Zahabi, Kitabul Arsh da Kitabul Ulu. A baya bayan nan ƙarshe ƙarshe irin littattafan su a Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahab da iyalan gidansa. Waɗannan littattafan ana ciro aqida ta salafiyya ta Ahlus sunna wal jama'a daga ciki. Sannan akwai wasu littattafai waɗanda suke na raddodi ne, raddi ne aka yi wani ɗan bid'a. To a ciki malamai a ƙarƙashin yin raddin suna assala ƙawa'i ko kuma usul na da'awar salafiyya. Ibn Taymiyya da Ibn Qayyim sun shahara akan wannan. Akwai littattafan su da yawa game da irin waɗannan, misali Fatwal Hamawiyya al-Kubra da makamantansu. Sai kuma littattafai na huɗu su ne kutubur rijal, littattafai da aka yi tarihin malaman hadisi, kamar misali littafin Siyar A'lamin Nubala na Zahabi, kamar misali littafin Alkamil na Ibnu Adi al-Jurjani, kamar irin su Mizanul I'tidal na Imamu Zahabi din ne, Lisanul Mizan na Ibn Hajar da makamantansu. A cikinsu su ma ana ciro aqida ta salafiyya ta Ahlus sunna wal jama'a. Amma wajen ciro aqida ta Ahlus sunna wal jama'a, to su wa'annan ba madogara ba ne, saboda da Shaharu Satanin da Ibn Hazm din duka ilmul kalami yayi tasiri gare su. Wannan daga cikin abin da Ahlus sunna suke faɗa da shi. Irin su Baghdadi Abdulghani mai Alfarqu Bain Firaq, shi ma ba a dogara da shi wajen ciro aqidar Ahlus sunna wal jama'a salafiyyu. Irin littattafan su Imam Ghazali, saboda shi sufi ne, mutakallimi ne, Fakhruddin Razi mutakallimi ne, irin su Alqadi Abdul Jabbar mai Sharhu Usul Khamsa, duka wa'annan ba a dogara da su wajen ciro aqida ta Ahlus sunna wal jama'a salafiyyuna. Kamar littattafai na adab, kutubul adab, kamar littafin da malam ya yi ta isharar shi, Kamil na Ibn Mubarak ko haka. Haka littattafan tafsiri, musamman waɗanda ba sa tantancewa, musamman littattafan tafsiri, mafiya yawancin littattafan tafsiri ba a dogara da su wajen tabbatar da aqida ta Ahlus sunna, wajen yin bayani, wajen kafa shari'a. Mun fahimta? A nan wajen to littattafai suna dogara da Alƙur'ani da sunna da ijma'i da kuma ƙiyasi. Waɗannan da abu usul ne waɗanda suke al-muttafaq alaiha, duka malamai sun haɗu a kansu in ka ɗauke zahiriya da akan ƙiyasi ala jumla, da kuma sauran ƙawa'id Da malamai suke istinbatin hukunce-hukunce a ciki, waɗanda mafi yawanci akwai saɓani a cikinsu. Amma Ahlus Sunna wal Jama'a, ita kanta da'awar ta salafiyya tana lura da su wajen istinbati na hukunce-hukunce a masail fiqhiyya, irin su shar'u man qablana kenan. To ɓangare na afuwan jama'a, na ce a tattakaice za mu saboda lokaci. Akwai wasu qawaidul amma wanda Ahlus Sunna wal Jama'a salafiyuna ko kuma ita kanta da'awar salafiyya aka gina ta a kansu. Shine na farko, al-istidlal bil Qur'an wal ahadith sahiha. Kafa hujja shine masal, shine istidlali ana wajen kafa hujja. To salafiyuna suna kafa hujja da Alqur'ani da hadisan sunna, suna lura da maganganu da ayyukan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa radiyallahu anhu, da kuma tabi'ai da waɗanda suka lazimci tafarkinsu. Me yasa suke tsayawa wajen Ƙur'ani a ce sai fahimtar salaf? Mun su ne sahabbai ko? A ce sai fahimtar su, saboda su sahabban Annabi su ne mafiya alkhairin wannan al'umma. Banda wannan, su sahabban Annabi su ne mafiya ilimi, mafiya sanin manufar ayoyin Allah da kuma hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Su suka rayu da manzan Allah. Shi kanshi Alƙur'ani ya sauka ne a gabansu. Hasali ma Ƙur'ani da yawa ya sauka akan ra'ayoyin sahabbai da suke ganin ra'ayi ne a karan farko. Alƙur'ani sai ya sauka ya tabbatar da wannan. Yanzu ya tashi daga ra'ayi ya koma maganar Allah. Ko kuma su yi wani abu na kuskure, ayoyi su sauka a gyara musu wannan kuskuren. Mun fahimta? Sai ya zama Ƙur'ani in ka ɗauke shi a dunkule, kamar yadda wasu malamai suke faɗi, yana fassara maka rayuwar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sun cuɗanyi da Alƙur'ani. Ba yanda za a yi ka fahimci Ƙur'ani ko ka ɗauki Ƙur'ani ba tare da sahabbai ba, saboda su suka akan su aka saukar da shi a gabansu. Kai masail ɗin ma su ne ake yi a gabansu suke a ayoyi suke sauka, ko kuma abu ne zai faru a wani waje wanda su sun san labarin, amma ya haƙiƙanin shi yake, Allah ya saukar da ayoyi ya zo ya musu bayanin abun keke da keke. Duka nasu ne. Saboda haka Ƙur'ani, halaye da ɗabi'u na sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam wa radiyallahu anhu, shi ne yake gasgatuwa a kansu a Ƙur'ani. A ƙarƙashin wannan, ba yadda za a yi kace ka fi su fahimtar Ƙur'ani, ba yadda za a yi kace ka fi su sanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba yadda za a yi kace ka fi su wannan. Saboda haka duk wata fahimta ta Alƙur'ani da sunna, in ba su suka fahimta ba, kai ka fahimta, to wannan fahimta ta iya zama ɓata, ba za ta iya zama ɓata ce. Domin abin da ake cewa in an yarda da ita, to ta su kuskure ce ke. Wannan kuma ba zai yiwu ba. Allah ya tsare komai, ya ce na sahabbai. In baka bi tafarkin su ba, Allah ma ba zai anshi musuluncin naka ba gaba ɗaya, kamar da muka ji aya. Dole sai ka yi irin musuluncin su. Shi kaɗai ne musuluncin da Allah ya yarda a bauta mai da su. Su ne kai tsaye duk inda ka ji ya ayyuhal ladina amanu, kafin ni da kai da ku mu shiga, su ne daga farko. Mu tabi'ai ne kawai. Duk inda ka ji gar kowace magana, mizani na auna kowane aiki, mizani na auna kowace aƙida. Idan magana ta dace da maganar Allah, ta dace da maganar Annabi, ta dace da kuma fahimtar su magabatan, to sai a ansa. In ko maganar, aikin, aƙidar ba su dace ba, to wannan abun za a yi watsi da shi, ba za a kalle shi ba, shi ba mu'tabari ba ne, bari ma bid'a ce. Mun fahimta? Na gaba shine nafi ta'arudin nusus shar'iyya. A cikin da'awar salafiyya babu magana cewa na za su yi bayani dalla-dalla yadda wannan abun ba zai taɓa kasancewa ba. Ibn Khuzaima yana faɗin wannan magana. Babu inda aka ya faru karo a cikin nassoshi na Alƙur'ani da sunna, saboda shi Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da Alƙur'ani ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Kuma ya ce shi manzon Allah yi wa mutane bayanin Ƙur'ani. Allah kuma ya tabbatar da cewa manzon Allah baya magana da sarrai, duk abin da ka ji ya faɗa in huwa illa wahayi yuha, wahayi aka yi. To ba zai yiwu ba tunda wahayi ake mai, to ba zai yiwu na da'awar salafiyya akwai a taqdimun naqal alal aqal, gabatar da nassi akan hankali, gabatar da nassi akan hankali. Ma'ana hankalinmu na 'yan adam hankali ne takaitacce. Duk hankalin mai hankali yana da iyaka hankali, yana da iyaka inda zai tsaya. Sai an samu wani wanda zai zo shi kuma ya ɗara nashi, shi ma wancan ya ɗara nashi. Saboda haka duk abin da za a salafiyun shine sallama wa nassoshi, ba ma aƙidantuwa da aƙida ko wani manhaji kafin dalili, sai an fara tabbatar da dalili sannan a aƙidantu ko kuma abu manhaji. Misali, wani malami ne a mimbari na Juma'a, ran Juma'a, yake cewa shi yana da ƙaiƙayi akan hadisin Annabi cewa wai in za a shiga makabarta a ce a cire takalmi. Ya ce hankalin shi ya kasa ɗaukar wannan hadisi. Yaya za a yi a ce a yi sallah da takalmi, amma kuma a ce in za a shiga makabarta a cire takalmi? Mun fahimta? Yanzu wannan maganar da yake yi yana nuna shi ba yake, kamar yadda Ibn Qayyim a cikin tafsiri mabambanta yake ta bayani game da wannan. Yana daga ciki shine aslu na da'awar salafiyya rafd ta'awil kalam. Ahlus sunna suna watsi da tawili, musamman tawili a cikin babu sunayen Allah da sifofin Allah. Murɗe sifa ta Allah, ƙin yadda ko kuma a yi kwaskwarima ga nassoshi da suka zo game da al'asma'u wa sifat. A ce Allah na da hannu, a ce a ba hannu ba ne, ƙarfi ne. Allah zai zo, a ce a ba shi ne zai zo ba, amru rabbika ne zai zo. Ar-Rahmanu al-arshi stawa, a ce a istawla ne. Mun fahimta? Wa'annan duka ta'awilat Ahlus sunna wal jama'a salafiyuna a babunsu na kafa aqida ba sa da wannan. Duk abin da ya zo a cikin babun sunayen Allah da siffofin shi, to ana tafiyar da su ne kamar yadda suka zo. Ya kana ganin wannan bai dace. Mun fahimta? Wannan ba daidai ba ne. Da yawa mu'tazila da yawa sun yi watsi da hadisai da yawa saboda sai su ce hankalinsu ya kasa kamawa. Mun fahimta? To tunda sun kasa, ya kasa kamawa, sai su ce to wannan nassin bai inganta ba, bai tabbata ba, sai su watsi da shi. Kuma ingantacce ne, ya tabbata, amma su saboda su a wajensu ra'ayi da hankali shine a gaba, kamar yadda shi Alqadi Abdul Jabbar yake faɗi a cikin, ba Abdul Jabbar wannan ɗan hayaniya ba, akwai wani na sama da shi can, ba mu'tazili ne can, shi ne mai littafin Sharhu Usul Khamsa, yake cewa abubuwan da ake kafa hujja da su a cikin shari'a shine su ne al'aqlu, hankali a karan farko, wal kitabu was sunna wal ijma, sannan alqur'ani da sunna da ijma'i su biyo bayan hankali. Mun fahimta? Su hankali shine a gaba, sannan qur'ani da sunna da ijma'i. Kai hasali ma cewa yake duk sanda ka ji sun kafa hujja da qur'ani ko da sunna, ba wai sun kafa hujja da qur'ani da sunna ba ne saboda qur'ani, saboda magana annabi ce, saboda aikin annabi ne. Kace a saboda ya dace da hankali. Saboda ko kaji sun janyo aya, sun janyo hadisi, akwai abin da suke nufi, ya dace da hankali ne. To asali abin da suke hujja da shi shine hankali. Saboda haka ko da yaushe ba za ka raba su da buga misalai ba. Ko da yaushe da an janyo aya, to da misalai za a fassara ta, za a yi bayani. Haka nan hadisai. Mun fahimta? To wannan ya saba a babin riwaya, wato ba su zo ta hanyoyi masu ɗimbin yawa, su ne ahad.
Waɗanda suke son kishiyar fatawa ce ko? To su salafiyuna duk in har hadisi ya inganta, to hujja ne shi a karan kansa. Mun fahimta? Abu na gaba ko kuma ƙaya ta gaba shine muharabatul biɗa wa tahzir minha. Salafiya suna yaƙar biɗa kuma suna gargaɗi game da biɗa. Ba sa ɗagawa biɗa hannu, ba sa ɗagawa 'yan biɗa. Duk inda biɗa take, komi ƙanƙanta da ba za a ce ai ƴan ƙanƙanuwa ba ce, ba ita ake kallo ba, ana kallon tabi'a na ta, consequences na ta. Domin abin da kake cewa annabi ya gajiya shi ne ma'anar ɗauko biɗa, ka zo da abin da shi annabin bai kasance, bai yi shi ba, sahabban shi busi ba, hasali ma sai bayan wucewar sahabban da waɗannan magabatan da ɗimbin lokaci sannan abin ya bayyana. Mun fahimta? Ko kuma ko da a zamanin sahabban ya bayyana ko tare, in har ya zamana bai dace ba, to shi kenan ba za a ɗauka ba. Misali, duka mafi yawancin waɗannan ru'asa ɗin na waɗannan firar ɗin, ai za mu ga sun rayu ne tsakankanin wannan ƙurunin mufaddala ɗin, irin su Wasil ibn Ata, ko irin su Ja'adu, irin su Jaham, irin su Muqatil ibn Sulaiman, irin su Bishr Marisi da makamantansu. Amma wannan bai sa an ɗauke su ba, an lura da su a matsayin Ahlus sunna ko kuma salaf ko kuma maganganunsu ko ayyukansu. Saboda ne, saboda ko da yaushe su babban al'amarin da ke gabansu shine tahkimul aqal, hukunta hankali shi zai zama hakimi ga nassoshi na shari'ar musulunci. Yana daga cikin aslu na salafiyya shine ijtinabul jadal al-mazmum fi din, nisanta jidali. Mun jira daga cikin siffa ta khawarij yawan musu, yawan jayayya, debate ne, a zauna a yi ta buga musu musu, ko da a cikin mas'aloli na ibada, ko da a cikin masail na fiqh, jama'a, musu bai halatta ba. Ballanta musu a cikin al'amura na duniya, a zauna a yi ta buga musu, wannan bai halatta ba. Ku karanta a shari'a ta Imam al-Ajurri, ya kai ya kawo akan magana game da wannan musu din da kuma ɓarnar da yake sababawa musulunci da musulmi. Mun fahimta? Na gaba shine nabzul jumud fikri wa ta'assub al-mazhabi. Yana daga cikin usulul da'awati salafiyya shine daskarewar tunani. Salafiyya suna watsi da shi, da kuma daskarewa ta'assubi da mazhaba. Duk abin da za a yi, wa idza stadalla yaqulu qala al-akhtar, za a kafa hujja sai a ce Imamu wane ya ce, Imamu wane ya ce, a ce a'a, ga abin da nafsi ya zo, sai a ce kafin sanin nassin ne, kana nufin ka ce ba san nassin ba? Mun fahimta? To kaga wannan tasubanci. Babu wani malami ƙwaya ɗaya, kamar yadda Ibn Taymiyyah ya faɗa cikin Majmu'ul Fatawa, babu wani malami ƙwaya ɗaya da ya gane hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, babu shi. Kowane malami ya ɗauki iyakacin abin da ya zo mai. Saboda haka sunna ba za ta taƙaitu a ƙarƙashin magana ko aikin wani shi kaɗai ba, ba zai yiwu ba. Sunna ta fi ƙarfin wannan. Wannan daga cikin dalilin da malamai suka ja da Malikiya akan ijma'u ahlul Madina, cewa ta yaya za a ce duk abin da malaman Madina suka haɗa a kan shi zai zama hujja da za a kafa shari'a da shi, bayan sahabban annabi, bayan mutuwar annabi, sun watse sun bar garin Madina, mafi yawancin sun fice sun bar garin Madina, kuma kowane sahabi ya tafi da wasu hadisai da ya ji daga annabi wanda wasu sahabban ba su ji ba ko kuma sun ji sun manta. To ta yaya za a ce kadai wani malami shi kadai ne zai keɓantu da sanin sunna? Wannan ba zai yiwu ba. Wannan yana daga cikin siffa da ake gane ɗan bid'a, ya kafe, ya dage, ya ce sai Imamu wani, in ba shi ba to duk abin da ka faɗa ba daidai ba ne, ka janyo mai hadisi ya ce ina. Mun yi haka da wani malamin a jami'a kan riƙe hannu a sallah.
Ce ba daidai ba ne riƙe hannu. Ce a in ana magana daidai da rashin daidai, mun ce mizani shine alkitabu wa sunna ko? Ce to in har ana magana daidai da rashin daidai, to sakin hannu shine ba daidai ba, domin babu hadisi a kansa. Haka malamai suka ce ƙwaya ɗaya ne kuma hadisi ne maudu'i, sakin hannu a sallah. Na wannan kuma na daga cikin siffa da aqida wacce take ta 'yan Shi'a Imamiyya. Su ne asali na daga ciki shine su 'yan Shi'a duk abin da Ahlus Sunna suka yi, to aqidarsu shine su khalafanta musu. To wannan shine aqida. Tun da Ahlus Sunna suna riƙe hannu, su sakin hannu suke yi. Mun fahimta? To asali a babin aqida sakin hannu to ɗauka ne daga wayancan. Na ana cewa Malikiya, amma inda tahqiq su kansu a Malikiya ba sakin hannu. Mun fahimta? Ya ce a lallai sakin hannu shine asali. Ɗaya daga cikin sai ya janyo hadisi, sai wanda yake zaune shi professor ne, sai ya ce hadisi ne wanda yake to in hadisi ne da'ifi ne, la'ifi ne bai inganta ba. Haka ce la'ifi, kuma hadisi ne la'ifi ne bai inganta ba, saboda haka ba ku da hujja kawai. Kun ga abin da yake nunawa, a ranar ya ji hadisin ko kuma a ranar ya zama Imamu Abu Zur'a, ya zo afanta hadisi a ranar ya ji kuma a ranar ya zo afanta shi. Kun fahimta? To wannan ta'assub ne, ta'assubul mazhabi. Allah ya kyauta. Yana daga ciki shine usul nasu shine at-thabatu ala al-haqq, suna tabbata akan gaskiya, wal ittifaqu fi masail al-i'tiqad. Dukkan Ahlus Sunna sun haɗa akan mas'ala ta aqida, masail aqida, masail na aqidiyya. Wa'annan malaman da muka ji a baya da makamantansu, dukkan littattafansu in ka tattara za ga suna tafiya ne akan salo iri ɗaya. Mun fahimta? In kaga an samu wani kuskure, to wannan zalla ta ɗan adam, wanda kuma shi mutum dama haka yake, ba zai cika 100% ba. Amma dukkan littattafan nasu haka suke. A babin fiqhu ne za ka ji ana cewa ana samun saɓani, an samu saɓani akan kaza, akan kaza. Amma babin aqida, na'am, sai a mas'ala ta aqida wacce take ba aslu bace inda Ahli Sunna wal Jama'a, ita ba aslu bace, to a iya samun saɓani. Misali, mas'ala shin Allah ya ga shin manzon Allah ya ga Allah? Mun fahimta? A nan duniya ake magana, lokacin da ya mi'raji, shin ya ga Allah? To wannan mas'ala ce wanda malamai sun yi saɓani a kanta. Amma ai kun ga ba asali ba ne daga cikin usul na Ahli Sunna wal Jama'a. Duka usul na Ahli Sunna wal Jama'a, duka Ahli Sunna sun haɗa a kansu. Mun fahimta? Mun fahimta? To wannan kenan. Akwai mumayyizat na da'awar salafiyya da me da'awar salafiyya ta bambanta da wacce ba ita ba. Mun fahimta? Babban abin da da'awar salafiyya ta bambanta da shauran da'awoyi shine al'adlu wal insaf, adalci. Adalci. Mun fahimta? Wa idza qultum fa'dilu walau kana dha qurba, ko? In za ku faɗi magana ku yi adalci ko akan makusantanku. To su wannan ita ce babbar miza na da'awar salafiyya. A ƙarƙashin wannan suna lura da almahasin wal masawi, kyawawan ayyukan mutum da munana. Mun fahimta? Wanne ne yake da yawa? Kyawawa ne, to za su kyautata mai zato. Kusakuran shi za su Allah ya gafarta mishi. Munana ne suka fi yawa, za su kauda mai da wanda za su yi hukunci. Mun fahimta? Suna kallon wanne ne al'aghlab, wanne ne ya fi rinjaye, to sai a ilhaƙin mutum da abin da ya fi rinjaye. Salafiyuna su suke da wannan adalci, ko da ko wannan mutumin ba sa yi da shi a babi na zamantakewa. A ciki akwai sitirce aibobi na musulmai. Suna haka ne suna ladabtuwa da Hadisin manzon Allah, la yasturu abdun abda illa satarahu Allah yawm al-qiyamah. Bawa ba zai sitirta aibin wani musulmi ba sai Allah ya sitirta al'aurar shi a tashin kiyama. Ba sa shaharantar da aibobi na mutane, domin babu wani mutum da za a ɗaga shi ba shi da aibu, babu shi a doron wannan duniya. Sai ko waɗanda Allah ya ba su isma su ne sahabbai, ai afwan, annabawa da mala'iku. To su kuma mala'iku ba a wannan duniya suke rayuwa ba. Saboda haka a wannan duniyar annabawa da manzannin Allah su Allah ya ba isma. Mun fahimta? Amma duk wanda ba su ba, kuskure na iya faruwa gare shi. Mun fahimta? Wannan kuwa tun daga as-siddiqul akbar, Abubakar Siddiq, zai yi kuskure. Hasali ya yi abubuwa da sauran sahabbai su ce mai ba haka ba ne, kuma ya dawo. Umar ɗan Khattab zai faɗi magana, wani sa'in mace ce za ta ce mai abin da ka faɗa ba daidai ba ne, ya saba wa nasu, kuma Umar ya sallama ya dawo. Wannan shahararren abu ne a cikin magabata. Wanda to in har su Abubakar da Umar suna da irin wannan, to min babu aula wa'inda ba su ba. Mun fahimta? Daga ciki akwai cewa ba duk wanda ya kuskure ba ne za a bashi, za a yi watsi da shi. Ba adalci ba ne. Mun fahimta? Ba duk wanda ya kuskure ba ne, bi mujarradin mutum ya yi kuskure ko wani malami babba ya yi kuskure, ya ce shi kenan a yi watsi da shi. Wannan malamin ya zama bakawariji, ya zama bamu'tazili, ya zama jahami, ya zama ɗan shi'a, shi kenan. Mun fahimta? Malam, Allah ya saka mai da alkhairi, a cikin lashe ta gabaci wannan ya faɗi. Akwai lokacin da wani daga cikin malamai zai ɗauki wata sifa ta wata ita siffar ta fi shahara akan wasu 'yan bid'a, amma shi ba bai aƙidantu da ita ba. Saboda haka ba za a kira shi cikinsu ba a ce shi kenan ya zama cikakken su. Duk abin da aka ɗaura musu na ɗibiya musu bid'a da a nisance su, duk abubuwan nasoshin da ake karantawa a cikin shari'a ɗin, su Ibnu Battah, a ce an hukunta shi a kansu. A Ahlus sunna salafiyuna suna da adalci. Mun fahimta? Daga ciki shine ba a mayar da magana saboda kadai wanda ya faɗe ta mutumin banza ne. Kawai me dalili da ba za a saba sai a ce saboda mutumin banza ne? A fal ibratu bil qawl la bil qa'il. Abu lura ita ce magana. Mun fahimta? A irin wannan zaka ji a wannan zamanin kawai sai a ce malam wani da kake karanta littafin shi yana da gurgubun aqidar kaza kaza kaza. In irin wannan za a kamar yadda Zahabi ya faɗa, waye zai sha? Bi mujarradin abu sai a ce ba za a amfani da littafin ba. Wanda kuma in za mu koma cikin magabata, za mu ga magabata suna hujja da littattafan da an tabbatar da masu sunan shahararru ne akan gaba gaba akan wata bid'a, amma kuma za ga ahli sunna suna hujja da su. Mun fahimta? Allah ya ji kan malam Albani namu. Wata lacca ne akan daura ce akan tafsiri gab da azumi a can Kongo, can jami'ar Ahmadu Bello. Sai hujja da wata magana ta Dr. Yusuf al-Qaradawi. Sai wani ya tashi sai ya ce mai, "Malam, ka san waye Qaradawi? Ka san waye Qaradawi?" Ya ce, "Na san waye Qaradawi." "Ka san aƙidun a Qaradawi?" Ya ce, "Ƙwarai kuwa na san Qaradawi." "Amma kake hujja da shi?" A wani babi muka yi hujja da shi? A wani babi aka hujja da shi? Mun fahimta? Yanzu misali, duk ba muna hujja da waɗannan littattafan na Al-Milal wa Nihal ba? Duk ba muna hujja da su ba? Amma yanzu mun ce a babun asala aqida ta Ahlus sunna wal jama'a ana hujja da su? To kenan sai ka fahimci duk inda ka ji malami na Ahlus sunna ya hujja da wannan littattafan, ba yana magana ba ne akan asala aqida ta Ahlus sunna wal jama'a. La, la, la. Yana magana ne akan Wani babu wanda ba wannan ba. In a wannan babu ne ba za ka taɓa jin ya ambato sunayen wannan littattafan ba. To wannan ababin adalci ne ake da wannan. Ahlus sunna wal jama'a salafiyuna suna da wannan. Sannan kuma shine ba za a kuskurantar da, saboda an kuskurantar da wani sai kuma a ce bari a zalunce shi. Mun fahimta? Ko kuma duk wani haƙƙi nashi a ce ba za a bashi ba. Ko kafiri ne sai an cika mai haƙƙinsa, ba ma musulmi ba. Mun fahimta? Ko kafiri ne duk haƙƙoƙin da suka kamata nashi sai an cika mai su. Mun fahimta? Balantana wanda yake cikin da'irar musulunci. Sannan kuma bi mujarradin wani kuskure ko wata zalla, Ahlus sunna wal jama'a salafiyuna ba sa watsi da malami. Hamma ya zama wai alama ce ta a gane ɗan bid'a, wai a ji kana hujja da wannan malamin, ko kuma a zo a dinga jarraba ka. Me za ka ce game da Sheikh wani? Me za ka ce game da malam wani? A jin ra'ayinka. Wanda wannan tambayoyi ne na ta'annuti. Domin ba wai ka zo kana tambaya ba ne mai istifada. Kawai ka zo ne kana so kai irin wannan abu, kana so ka ji wannan, shi kenan daga wannan sai ka ce ka mai iqamatul hujja. Saboda haka daga nan wajen me zai faru? Sai ka isdarul hukum. Kun fahimta? Kawai sai a ji hukunci. To wannan daga cikin mumayyizat na da'awar salafiyya. A taƙaice, mecece da'awar salafiyya? A taƙaice, da'awar salafiyya shine ad-da'watu ila tauhid awwalan ma'a husnil mutaba'a wa ikhlas al-amali lillahi wahdahu wa nabdh ash-shirki wal bid'a. Wannan a taƙaice ita ce da'awar salafiyya, shine kira zuwa ga tauhidi. Tauhidin nan duka guda uku: tauhidin rububiyya, uluhiyya, asma'u wa sifat ko duka a kaɗaita Allah a cikinsu. Sannan kuma kyautata mutaba'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Komai za ka yi, to ka jira sai annabi ya ce, ka jira sai annabi ya yi. Domin shi kaɗai ne Allah ya ce wa in tuti'uhu tahtadu. Shi kaɗai ne Allah ya ce in kuka bi shi to za ku shiryu. Mun fahimta? Sannan kuma sai kaɗai wato tsarkake aiki. Ka tsarkake aikinka daga shirka da barin riya, duk abin da za ka yi, ka yi shi domin Allah, da kuma watsi da shirka da nau'o'inta gaba ɗaya da kuma bid'o'i gaba ɗaya. Wannan a dunkule shine ma'anar da'awar salafiyya. Ina ga zan taƙaita a nan. Insha Allah, Allah ya albarkaci abin da muka faɗa da kuma ba mu ikon yin aiki da daidai. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah saka ma barista da alkhairi. Bahaushe ya ce laifin daɗi karewa. Ina ganin daga wannan muhadara duk wanda bai fahimci da'awar salafiya, wannan muhadara za ta zama masa guzuri mai yawan gaske game da abin da ya shafi da'awar salafiya da manufar da'awar salafiya da abin da da'awar salafiya take kira a kai. Insha Allah karatuttuka ba su kare ba kamar yadda kuka ji a cikin sanarwowi. Bi'idhnillahi ta'ala gobe da safe ƙarfe 9 a masallacin MEM da yake kusan gidan Alhaji Ila Mai Aya na kusa Ramfuwan Bare, akwai daura da za a gudanar gobe ƙarfe 9. Littafan da za a gabatar wanda za a yi daura a cikinsu littafin Al'aqidatul Wasitiyya na Sheikh Islam Ibn Taymiyyah da kuma littafin Nukhbatul Fikr na Ibn Hajar al-Asqalani. Na ganin mafi yawan ɗalibai sun mallaki waɗannan littafai, kenan sai su yi ƙoƙari su halarta don su fa'idantu. Sannan kuma gobe hallau da dare a wannan lokaci da aka fara muhadara, ƙarfe bayan sallar magriba gobe, a nan makarantar mu da take unguwar Jidda, makarantar Darul Hijra, wadda aka fi sani da makarantar Sheikh Muhammad Awwal Saleh, wadda take Zaria, Malam Awwal, ko kuma Sheikh Muhammad Awwal Saleh Jidda, wanda aka fi sani da cewa Malam Awwal.
A nan ne za a gabatar da muhadarori guda biyu su ma gobe bayan sallar magriba. Wannan makaranta, ga wanda bai santa ba, wannan hanya babba wadda za ta je Échangeur tout droit, za ka ga wurin da ake cewa Barka ne, ko kuma akwai station guda wanda zai zo hannunka na hagu, station Oriba. Fasa da wannan station sai ka gangara ka shiga cikin unguwa, ko kuma bayan Salim Transport, in ka gewe Salim daga baya za ka ga makaranta bayan sallar magriba. Samdi Kali, duk wanda ya ce ne bayan Salim Transport, insha Allah za ka ga makaranta. A nan ne za a gabatar da karatuttuka. Sannan kuma gobe su ma darasi guda biyu, manhajul da'wa, manhajul salaf fi da'wa, menene manhajin magabata a cikin da'awa, da kuma yin rige-rige zuwa ga aikata ayyukan alkhairi. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu, ya sa mutane su yi ƙoƙari su halarci wa'annan karatuttuka. Gobe idan mun kai wannan lokaci kuma aka kawo ƙarshen wa'azin gobe, za mu sake sanar da inda za a yi wa'azi na gaba. A wannan kwanaki muna buƙatar mutane su ba da haɗin kai, su yi ƙoƙari su dinga halarta wa'annan karatuttuka masu ɗumbin yawa da malamai da za su gabatar mana, har ma akwai karatun mata da za a gabatar. Wannan su kuma sai lokaci ya zo za mu faɗa wa mutane. A nan ne za mu dakata. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
فأحسن العلقة مضغة